بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله في الأولى فقد نامت عين الخلائق وما غفل، وله الحمد في الآخرة إذا زاغت الأبصار وسقط الجبل. ولو شاء ربك لجفت الأنهار وما أصاب النبات بلل. نحمده تبارك وتعالى ونستعينه في كل أمر جلل، ونستغفره لمن تاب منا ومن في المآسي لم يزل، ونسأله السلامة في كل ما هو آت والعفو عما قد حصل. أشهد أن لا إله إلا الله ملك فحكم فعدل، قدر الأمور من الأزل، فالحكمة لم يفعل والحكمة فعل. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي إذا قال فعل. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء الجزيل. أما بعد، فيا أيها الإخوة في الإسلام وحراسات العقيدة، ألقي إليكم جميعا تحية مباركة، تحية أهل الجنة والسلام، لوجود السلام يوم السلام لأهل السلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan wannan, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai iko akan kowa da komai, wanda ya ba mu aron numfashi har zuwa wannan lokaci mai tsada kuma mai albarka, wanda muka haɗu a wannan babbar cibiya mai albarka tare da wayannan fuskoki masu albarka domin tattaunawa akan ababe masu albarka. Da fatar Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan haɗuwa tamu albarka. A malam mai gabatarwa, sai in addu'a in ce Allah shi yahe mashi, domin ya ce malam, alhali tuntuni na riga na ruha ma kaina asiri. Duk wanda ya sani ya san abin da ake cewa ɗalibi Abu Salsabila. To kaga shi ma mancewa yayi, da haka nan ɗin zai ce. Ba sai na tsaya gabatar da uzurra ba na ƙarancin ilimi da zamuwa ta ɗalibi, kasancewar na gani da ido na malamai na ma da suka zauna a nan sun ce su ɗalibai ne. To ka gani ba sai na tsaya faɗa ba. Saboda haka wannan niyya babban aiki da aka ɗora, na san tsawo da bai kai ba, wannan yasa sai na haɗa da tsatselu. Fatar mu Allah maɗaukin sarki ya muna arzikin faɗin abin da daidai. Ya Ubangiji, ina roƙonka a cikin baiwarka da isarka da buwayarka, Allah ka yi muna arzikin wannan aiki don neman yadda shi. Allah ya sa ba wahala banza muke a gidan duniya ba. Yan uwa, gabar da aka ce mu tattauna a kai shine al-ijma'u fi tafsir, shahi na 70 a jeren giyar shafukan da ke a wannan bincike da aka haɗa. Ababe da yawa sun gabata da suke da alaƙa da wannan niya ɓangare, wanda insha Allahu ta'ala za mu shiga kai tsaye a cikin abin da malam ya rubuta, wanda wannan ɓangare na abin da ya shahi haɗuwar kan malamai a fassara ta Alƙur'ani yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin wato kaman rage aiki ne wanda su masana fassara ta Alƙur'ani suka riga suka yi a ma'anoni na Alƙur'ani. Don haka idan aka ce ga abin da suka haɗu a kai, kaga iyaka arha kai sai ka faɗa, ka ce ai malamai sun haɗu a kan mas'ala kaza, ko ma'anar wannan aya ko ma'anar wannan lafazi, malamai sun ce kaza, kaga an hutashe ka. Qala al-musannif Malam mai wannan littafi, Allah shi mashi rahama, yana cewa: لئن كان الإجماع في الفقه حظي بعناية العلماء, idan ya kasance ijma'i a ilimin fiqihu ya samu ko ya ribantu da kulawa ta malamai, wannan ya sama har فألفوا فيه إفرادا, har suka yi talifi, suka yi rubuce-rubuce ɗaiɗaiku, ma'ana an rubuta littafai ga abin da ya shahi haɗuwan kan malamai a ilimin fiƙihu, wanda kamar irin littafi na Al-Ijma'u na babban malami Ibn al-Munzir, littafi ne wanda aka rubuta akan abin da ya shahi ittifaƙin malamai, haɗuwar kansu a ilimi na fiƙihu. Haka akwai irin littafi na Maratibul Ijma' na babban malami Ibn Hazm al-Andalusi, shi ma an rubuta shi akan abin da ya shahi wato haɗuwar kan malamai a ilimin fiƙihu, wanda wannan littafin na Maratibul Ijma', babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi naƙadin shi. Don haka idan za ka lissafta daga cikin littafan da aka rubuta akan abin da ya shahi haɗuwar kan malamai a ilimin fiƙihu, kaga za ka haɗa da wannan littafin cewa Naqdu Maratibi al-Ijma', wanda shi Ibn Taymiyyah ya yi wa wancan littafin da muka ambata. Wanda duka wannan kaga kula ce wadda shi ilimin wato ijma'i a ilimin fiƙihu ya samu, wadda ba kowanne ba ne daga cikin nau'a na ilmoma ya samu wannan, kamar shi ilimin da muke magana a kai a yanzu. Idan za ku tuna muƙaddima da dokta ya gabatar ran da aka buɗe, ya faɗa mana cewa wannan ilimi wato ilimi ne wanda yake sabo, wanda bai samu ire-iren waɗancan kulawar ba sai daga baya. Malam yake cewa أو ضمنوه شيئا من كتبهم, ko kuma ya zan wato sun haɗa shi, sun haɗa wani abu wanda ya shahi wannan ne ijma'i na ilimin fikihu a cikin littattafansu. Idan ka bi littattafan fikihu, za ka ga babe ko fasali ko wata gaba wadda take magana akan ijma'in malamai a fikihu. Wa innal ijma'a fi tafsiri lam takun lahu hadhihi al-inaya. To kaga haɗuwar kan malamai a ilimin tafsiri, ijma'i a tafsiri bai samu irin wannan kulawa ba kamar yadda wancan ilimi na fiqihu ya samu kulawar. Wa hadha la ya'ni adamu ihtimamil mufassirin bi hadha al-janib. Malam ya ce kuma ba wanda yana nufi ba da cewa wato malamai mafassara Alqur'ani ba su kula da wannan ɓangare ba ne. A'a, bal tajidu minhum man yahki al-ijma'. Zaka samu a cikinsu wanda yake hakaito ijma'in malamai fi ma'ana ba'dil ayat, ga ma'ana na wato wasu daga cikin ayoyi. Walakin hadha la zala mabthuthan fi tafasirihim. Sai dai wannan bai gushe ba warwatse, abun jejjefawa a cikin littattafansu na tafsiri. Saboda haka idan kana bibiyar littattafan tafsiri, zaka ga wato masana fassara ta Alƙur'ani suna ambatawa, sai ka ga an ce ai malamai sun haɗu akan wato wannan matsala ko fassara na wannan aya ko ma'anar wannan lafazi. To kaga ijma'in na malamai akai wato ba a tattara shi a cikin littafi guda ba, sai dai a cikin littattafan na tafsirin za ka ga cewa gashi nan warwace a ciki. Lam yustakhraj ba'd, wanda ba a tattara shi aka fitar ba. Malam ya ce wal ijma'u fi urfil usuliyyin. Anan malam ya kawo ta'arifi ne na ijma'i, duk da cewa malam bai kawo ta'arifin ijma'i a lugga ba. Za mu ga a duk lokacin da za a kawo ta'arifi na kalma, in dai ta Larabci ce, mafi yawa malamai suka ambata matsayin wannan kalma su a yaren Larabawan, sannan su zo da bayaninta a ilimin da ake magana a kai. To a nan malam bai ambata muna ta'arifin ta a luga ba, wanda idan ka bibiyi littafai da suke fassara kalmomi, ko kuma ka bibiyi wasu daga cikin rubuce-rubucen da aka yi akan wannan ne gaba ɗin, kamar irin aikin da shi wanda shi malam ya cirato zancen shi, Muhammad bin Abdul Aziz Al-Hadidi, Ya kawo bayani na ma'ana al-ijma' a lugga, cewa duka bayanan da malamai suka yi akai ba zai zarce ma'ana biyu ba, shine al-azmu wat tawfiq. A lugga idan aka ce al-ijma'u ba zai zarce wannan ma'anar biyu ba, ko al-azmu wato niyya, ƙuduri, ko kuma at-tawfiq shine haɗuwar kai, wanda kaga wannan yahi alaƙa da ma'anarta a istilahi kamar yadda za mu zo mu ji. Suna buga misali da faɗar Allah maɗaukin sarki, fa ajmi'u amrakum, ko kuma can zancen ‘yan uwa Annabi Yusuf alaihi salam, fa ajma'u an yaj'aluhu fi gayabatil jub, cewa ai fa azamu kenan, ko kuma wattafaqu. Haka sukan buga misali da hadisin da Imamun Nasa'i ya fitar cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la siyama liman lam yajma qabla al-fajr, cewa babu azumi ga wanda bai yi azma ba, yayi niyya kamun wato bullowa alfijir, wanda wannan ma'anarta kenan a luga. A nan malam ya kawo bayanin ta a ijma'i. Shi ma a istilahin malamai sukan raba kalmar su ce takan zo ita kadai mai cin gashin kanta al-ijma'u, kuma takan zo tare da an raba ta da wani abu. Kaga al-ijma'u ko a matsayin kalma ita kadai, ko kuma a raba ta da wani abu, a ce al-ijma'u fi tafsir, ko al-ijma'u fil fiqh, ko al-ijma'u fi kaza. Ina fatan fahimta. To ta'arifinta a mutlaqin kalma ita kadai, to yakan dan samu ƙari idan aka raba ta zuwa ga wani ɓangare na ilimi, kamar yadda za mu zo mu ji. Mala yake cewa ittifaqu mujtahidi hadhihi al-umma ba'da an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ala hukumin shar'i. Wato shi al-ijma' shine haɗuwar kan mujtahidai na wannan al'umma bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam ala hukumin shar'i, akan wani hukunci wanda yake na shari'a. Faɗan malam cewa mujtahidi, ashe kenan kaga ba kowa ba ne zai zo su haɗu su ba da zance a ɗauke shi matsayin ijtima'i, sai wanda ya kai wato mujtami, abin nan mujtahidi, wanda malamai sun yi bayanai daban-daban akan matakai yadda ya kamata a ce mutum ya taka kan ya zamo mujtahidi. Daga cikinsu akwai zance na babban malami Ibnul Jauzi a cikin littafin shi Ta'azimul Futiya, ya kawo wasu matakai guda huɗu wanda sharaɗi ne mujtahidi ya cika shi, wanda kuma inda za ka bibiyi littafai waɗanda malamai suka yi bayani akan ijtihadi da mujtahidi, za ka ga cewa ba za su zarce waɗannan ne guda huɗu ɗin ba wanda shi malam ya ambata, cewa daga ciki shine ya zama mujtahidi yana da sani akan littafin Allah, Alƙur'ani. A wajen wannan malamai sun wasu a wajen bayanin waɗanne matakai ya kamata a sanin littafin Allah, ya zama yana da ilimi mai zurfi akan abin da ya shafi Alƙur'ani cikin shi da bai. Wasu daga cikin malamai irin su Ibn al-Jazzi al-Maliki, Ibn Sam'ani, Imam Zarkashi sun sanya shi daga cikin sharaɗi ya zama hafizi na Alƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani don duk inda aka taɓa aya zai iya zuwa da ita. Ko kamar yadda malaminmu Sheikh Malam Almarhum Malam Ja'far Mahmud Adam yana yawan faɗa, ya ce lallai wanda yake son ya zama a tafsirin shi akwai ɗanɗano, ko ya zama hafizi ne na Alƙur'ani. Dan a duk lokacin da ya ja wata aya wadda take buƙatar wato matallafa a cikin Alƙur'ani, tunda yana da capacity zai rinka tallabowa, ya jawo a can, ya jawo a can, ya haɗa. Ai ba za ka taɓa haɗa tafsirin irin wannan ba da irin wanda babu wannan a cikin kwalwashi. To don haka so haka wannan sharaɗi, duk da cewa wasu daga cikin malamai sun ce ba sharaɗi ba ne. Kamar irin su Ibnu Jarir Dabari ya ce akan cewa bai zama sharaɗi sai ya zama hafizin Alƙur'ani ba. Na biyu shine ya zama masani ne da hadisai, sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. To amma a nan ba a shaddanta sai ya san dukan hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ba, don ai ba zai yi wa ko a ce ga wani ya san duk hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Imamu Shafi'i yake cewa la tajtami'u sunanu kulluha ala ahadin.
Babu wani ɗai kowanne ne wanda ya isa a ce duka sunnoni na manzo sallallahu alaihi wasallam sun tattara a kwakwalwar shi, babu. Bayan wannan ya suka ce daga cikin sharaɗi na ya zama mujtahidi, akwai buƙatar ya zama yana da ilimi akan aqwalu salaf, zantuka na magabata, wanda wannan yana daga cikin abin da muke da karamci da shi a yau. Kuma lalle duk wanda yake da ƙoƙarin ba da fatawa ko fassara Alƙur'ani bai da masaniya a zantukan magabata, wannan miskini ne a wannan aiki, miskini ne a wannan aikin matuƙar bai da wannan. Domin zantukan magabata ɗin na aqwalu salaf suna daga cikin ababe masu armashi ko da suke taimakawa a wajen wato a samu armashi a wajen gabatar da komi na ne inda na ilimi ne, domin sun rigaye mu akai. Haka suka ambata daga cikin sharuɗan nan ya zama yana da ilimi akan abin da ya shahi kiyasi da kuma itibari. To kaga wannan sai ya kai ga wannan mataki, ashe kaga mujtahidi ba ƙarami ba ne ko? Amma ban sani ba ko a cikin nan kila za a samu mujtahidai waɗanda suka kai ga wannan mataki, tunda ai an haɗi sharuɗan ko? Kila ba mamaki Malam Abdullahi ina ganin ya lalabo wannan kujera. Malam da ya ce a hadhihi al'umma, mujtahidai na wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato idan ka bibiyi wasu daga cikin littafai da sukan kawo ta'arifai na al-ijma, sukan ƙara da fi asrin min al-usul. Idan suka ce ittifaqu mujtahidi hadhihi al-umma, sai su ƙara da fi asrin min al-usul, wanda a nan malam bai sa shi ba, cewa wato a wani zamani daga cikin zamunna. Don haka akwai wani zamani aka samu mujtahidai wayanda suka kai ga wannan matakai da aka faɗa, suka haɗu suka yi ijma'i akan wata matsala, to wannan ya zama ijma'i a wannan zamanin da kuma zamanin da zai ke a bayansu. Sannan cewa bayan wato manzo sallallahu alaihi wasallam, kenan a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ba za a samu batun al-ijma' ba, tunda manzo sallallahu alaihi wasallam yana nan. Babban malami Imamu Fakhruddin Razi ya faɗa a cikin littafin shi Al-Mahsul fi ilmi usulil fiqh cewa babu batun ijma'i a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, domin la atibara li qawli ahadin inda qawlihi sallallahu alaihi wasallam, domin ba maganar lura da zancen kowane ne matuƙar ga faɗar manzo sallallahu alaihi wasallam ala hukumin shar'i, akan hukunci wanda yake na shari'a. To annan sai malam ya cirata zuwa ga muna bayani na menene al-ijma'u fi tafsir. Shine da ya ce wal muradu bihi huna, abin da ake nufi da shi a nan ijma'ul mufassirina, haduwar kan masana fassara ta Alqur'ani, mimman yu'tabaru fi tafsiri qawluhum, amma daga cikin waɗanda suka isa su faɗa a tafsiri, wanda zancen su abin lura ne a tafsiri, sun kai ga wannan mataki, ala ma'anan min al-ma'ani, wato a bisa ga wata ma'ana akan wata ma'ana daga cikin ma'anoni, fi tafsiri ayatin min kitabillah, a tafsirin wata aya daga cikin littafin Allah mai girma. Kaga kenan wato ijma'i a ilimin tafsiri shine ya zama masana fassara ta Alqur'ani su haɗu akan wato wata mas'ala wadda ta shayi wata aya daga cikin ayoyin Alqur'ani. Wal ijma'u hujjatun wa huwa al-aslu thalith min usul shari'a. Shi ijma'i hujja ne, kuma shine ma wato turke na uku daga cikin turakun shari'a da muke da su guda huɗu. Su ne mi? Muna da Alquran, muna da as-sunna, muna da al-ijma, muna da mi? Al-qiyas. Menene hujja na cewa ijma'i shine dalili na uku ko kuma source na uku daga cikin nan sources na shari'a? Akwai dalili akai. Babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wato ya kawo athar na manyan magabata guda biyu, Sayyidina Umar bin Al-Khattab da Abdullah bin Mas'ud, cewa lokacin da Sayyidina Umar ya rubuta takarda zuwa ga alƙalin Kufa, ana ce mashi Shuraih, Daga cikin abin da ya rubuta mashi a wannan takarda, aniqdi bima fi kitabillah, cewa ka yi hukunci da abin da yake a cikin littafin Allah, ka yi hukunci da abin da yake a cikin littafin Allah. Idan baka samu a ciki ba, to ka yi hukunci da abin da yake a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan baka samu a ciki ba, ya ce to ka yi hukunci da zantukan as-salihin. Kaga Sayyidina Umar da ya ambaci Alqur'ani, sai ya zo wa sunna, sannan ya je zuwa ga gaba ta uku, shine al-ijma. Haka an samu daga Abdullahi dan Mas'ud yana cewa wato al'amarin addini shine ana farawa da alkitab, thumma sunna, thumma al-ijma. Kaga wannan azari guda biyu wanda dukansu Imamun Nasa'i ya ruwaito shi, ya ruwaice su a sunan ɗin shi, suna tabbatar mana da cewa lalle wannan shine gaba na uku a cikin wato usulul shari'a da muke da su. Wa tazharu fa'idatu jam'i ma ajma'a alaihi al-mufassiruna wa ahmiyatuhu fi ma yali. Kaga fa'ida ta tara abin da masana fassara ta Alqur'ani suka haɗu a kai, wato tana bayyana tare da muhimmancin yin wannan, yana bayyana a cikin wayannan ne lokuta guda biyu da malam zai ambata. Na farko ya ce hamlu kalamillahi ala launin min asahi alwani tafsir, ma'ana wato ya zama an riƙi zance na Allah akan wani launi daga cikin launuka mafi inganci a tafsiri, wa aqwaha thubutan, kuma mafi ƙarfi a wato tafsiri. Wanda mu kalla mu gani, idan aka ce malamai sun haɗu a ma'ana, kaga ba za ka haɗa ta da ma'anar da malamai ba su haɗu a kai ba. Wadda aka ce malamai sun haɗu a kai ta fi ƙarfi. Ai ko Malam Bature yana cewa two head is better than one head. Ya ce kai biyu ai ba za a haɗa shi da kai ɗaya ba. To kaga idan aka samu ga abin da malamai suka haɗu a kai, wannan ma'anar a ƙawa ta fi ƙarfi. Kaga wannan yana daga cikin fa'ida ta haɗuwar kan malamai wato a ilimi. Na biyu, malam ya ce an tu'rifa ijma'atul mufassirina fala yujtara'u ala munaqadatiha. Shine wato a san ababen da masana fassara ta Alqur'ani suka haɗu a kai, kuma ba za a yi ƙarfin hali ba wajen walwale ta, domin abu ne wanda yake masana sun haɗu a kai. Da haka wani ba zai zo ya yaji ba da ƙarfi ko ya walwale wannan ittifaki ɗin ko abin da suka haɗu a kai. Balantana ma ya zo da ƙarfi da yaji ya murƙushe aya ta Alƙur'ani, ya fassara ta da abin da shi ya so, ko da ra'ayin shi, ko da abin da ba shi ne Allah ya nufa ba. Kamar yadda a jiya dakta ma ya tsorata sosai akan fassara Alƙur'ani ba bisa ga yadda Allah yake nufi ba a wajen wannan fassara. Wannan abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske, kuma an samu daga magabata suna tsoratarwa ƙwarai da gaske. Yanzu ka kalli irin Sayyidina Abubakar, namba ta biyu a musulunci ko? Yanzu inda za a ɗauko rijistar musulunci, rijistar musulunci, kaga Sayyidina Abubakar a cikin rijistar nan ba zai wuce namba ta uku ba zuwa ta huɗu ko? Na farko ana kira kaga manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ne namba 1 aiko. Na biyu mu ce Sayyida Khadija radiyallahu anha. Na uku muna kira ko tahi akan ikhtilafi da akwai tsakanin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abubakar, wa ya riga musulunta? To kaga idan muka tahi akan cewa Sayyidina Abubakar ya riga, shine namba ta uku a rijistar musulunci. In ma ka tahi akan Sayyidina Aliyu ya riga, shi dai ne na huɗu ko? Da Allah yanzu kai an na nawa a rijistar musulunci? Eh? Allah shi wani afuwa. A ina ganin ba a rijistar musulunci gaba ɗaya ba, ko a anguwarku aka ce kai an na nawa, an baka aiki. Kai ko a gidanku aka ce kai an na nawa a jerin kakanni, ai an baka aiki. To Sayyidina Abubakar, wannan babban aboki na manzo sallallahu alaihi wasallam, wato an samu da gare shi yana sauna a wajen fassara aya ta Alƙur'ani. Babban malami Ibn al-Jawziya, A cikin littafin shi A'lamul Muwaqqi'ina ko I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, ya kawo zance na Ibnu Abi Mulaika, yake cewa su'ila Abubakarin radiyallahu anhu an aya faqal: ayyu ardin tuzilluni, ayyu ardin tukilluni, wa ayyu sama'in tuzilluni, wa aina adhhab, wa madha wa kayfa asna idha qultu fi kitabillahi bima laysa ma arada Allahu bihi, aw suzantukan idza qultu fi kitabillahi bi ra'yi. Sayyidina Ababakar yake cewa wace ƙasa ce za ta iya ɗauka ta? Wani sararin samaniya ne zai iya mani inuwa? A ina zan je? Ya zan aikata idan na kuskura na je na faɗi wato ma'ana ta aya Alƙur'ani da abin da ba shi ne Allah yake nufi ba, ko na je na fassara da ra'ayina? Idan Sayyidina Ababakar zai faɗi wannan, to kai a yau ka ce mi? Ai abubuwan malam sai dai Allah ya sauke. Kamar yadda malam ya faɗa a jiya, wallahi malam, ka ga a yau ba watan ya kama ba, idan ka kunna rediyo, wani idan yana tafsirin, wanda kuma shi bakin ma ya rufa ma kanshi asiri, ko ya laɓe can anguwar shi ba a jiya ba, ya yadda wani na zuwa mai kuɗi anguwarsu a ɗauka a sa a rediyo, wallahi shi kenan malam, shi malam fankan fankan shi kenan sai ya yadda a je a sa. Wani idan kana saurare, ba irin su malam da na yi zurhi ba, ko irin mu yanzu da muke alfun ba'un, wallahi malam sai ka ji kawai dai abin da ya kamata haka shi rediyon, saboda kwamacala da zaka ji ciki. Kai malam, mutanenmu dai a yau suna da jara'a, suna da ƙarfin hali, wallahi malam, wajen tafsirin Alƙur'ani. Kamar yadda malaminmu ya faɗa mana ran da aka buɗe, ya ce kuma abin da zai baka mamaki, ka ga wani ko a watan azumi tafsiri biyar ya kai. Kai daga tafsiri biyar, ina ka ga lokacin research, binciken tafsiri biyar? Kuma idan ka tona za ka isko ba wuri guda ake wuraren biyar ba. Can cikin Suratu Ali Imran ake, a can ana cikin Nisa, a can ana cikin yana hizo na 1, a can yana cikin hizo na 20. Allah kai muna afuwa. Shine mala yake cewa mas'alatun mas'ala, kaifa nasilu ila ijma'atil mufassirin? A ne za mu isa zuwa ga haduwar kan masana fassara ta Alqur'ani? Mun ji menene al-ijma', mun ji fa'idar shi. Lalle duk mallamin da zai tafsiri ba zai wadatu daga al-ijma' ba. To yaya ne za ka yi ka isa zuwa ga shi al-ijma' din? Ya za ka same shi domin ka yi aiki da shi? Mala yake cewa li ma'rifati ijma'atil mufassirin tariqan, akwai hanya biyu ga sanin wato a haduwar kan masana fassara Alqur'ani. Wakilahuma ya'tamidu ala al-istiqra, kuma dukkan su sun dogara ne akan biyar diddiki, bincike, research, bibiyar abin da aka rubuta ko aka ambata. Al'awwal, na farko, an yunassa ahdul muhaqqiqina ala hikayatil ijma, a samu ɗaya daga cikin wayanda suke muhaqqiqai masu tabbatarwa, wato ya hakaito mana ijma'i, ya ce malamai sun yi ijma'i akan mas'ala kaza, wanda kuma ya isa ya faɗa. Kabni Jaririn, kamar babban malami Abu Ja'far Muhammad bin Jaririn Dabari, wanda ake cewa wato Amirul Mufassirina, ko shugaban masu fassara a cikin marubuta na Alƙur'ani mai girma. Haka Ibnu Atiyya, babban alƙali ɗin nan, Alƙadi Abu Muhammad Ibnu Atiyyatul Andalusi da sauransu, wanda idan za ku tuna a darasinmu na baya, darussan da na gabata, an kawo muna wasu daga cikin muhaƙiƙai wanda ya kamata a ce ana mai da hankali a kai, irin su Ibnu Kasir, Sheikh Aminu Shanqiti, irin su Imamul Bagawi da sauransu wanda aka ambata, Muhammad bin Tahir, Muhammad bin Ashur da sauransu, wanda wannan duka kaga a cikin littattafansu zaka ji suna kan ambata su ce malamai sun haɗu akan wannan ma'ana. To wannan hanya ce ta farko wadda zaka samo haɗuwar kan malamai akan wato ma'ana ta tafsiri ko kuma ma'ana ta aya. Wa hukmuhum ala mas'alatin fi tafsir.
Kaga hukuncin nan da suka zartar akan wata matsala a fassara ta Alƙur'ani bil ijma, da cewa wato kawunan malamai sun haɗu a kai, to wannan ya dullu ala istiqra'ihim li aqwali salifina lahu. Wannan yana nuni akan cewa ba wai haka nan kawai suka shata suka faɗa ba, sun bibiyi zantuka ne na waɗanda na gabace su, suka ga cewa lallai a wannan ma'anar an haɗu a kai. Sun ga a cikin ɗabaƙa ta sahabbai waɗanda suke sanannu a fassarar Alƙur'ani, ko waɗanda suka shahara a ba da fassara da ma'anoni na Alƙur'ani, sun haɗu a kai, irin su Abdullahi bin Abbas, irin su Aliyu bin Abi Talib, irin su Abdullahi bin Mas'ud, Ubayy bin Ka'ab da sauransu. Haka suka ga a cikin zantukan da ɗabaƙa ta tabi'ai suka ambata shahararri a fassara, irin su Mujahid, irin su Qatada, Ikrama da sauransu, ko haka ɗabakar da ke bi masu. Don haka sun bibiyi wayannan zantukan, sun ga a ma'anar wannan ayar, wannan ya ce ma'anarta kaza, wancan ya ce ma'anarta kaza, wancan ya ce ma'anarta kaza, sai su zo su hukunta wannan hukuncin, su ce ai malamai sun haɗu a kai. Kada ka iza su ma ba aiki suka yi ba, illa dai kai yanzu an rage maka aiki, zaka kwasa arha ne ko. Amma idan ka je ka duba, to kana zuwa Ibnu Jarir zai ce wannan aya ma'anarta malamai sun haɗu a kai kaza, kamar yadda za mu zo mu ji misali insha Allah. Na biyu, malam ya ce a ƙarƙashin wancan na ɗaya, thumma daurul bahis ba'dahum, sannan abin da yake aikin shi mai bincike a bayansu, at-ta'akkud, ƙoƙarin tabbatarwa, min adami wujudil mukhalif, na rashin samun wato abin da yake wato na an saba akan su abin da suka ambata din. Wa hadha la yakunu illa bil istiqra, wanda wannan shi ma ba zai zamo ba sai da bibiya ko da bin diddiki, karantawa kazalik. Kuma asani na biyu daga cikin hanyar da za mu iya wato kaiwa zuwa ga haduwar kan malamai shine an tastaqri aqwalal mufassirin, ka bibiyi zantukan su masana fassara ta Alqur'ani, wa tastanbit al-ijma'a min aqwalihim, sannan sai ka tsakulo ka fukkar wato daga cikin abinda suka haɗu a kai na zantukan su, iza lam yakun bainahum khilafun fil aya, idan ba a samu saɓani ba a tsakanin su wato a wannan aya, kamar bayanin da muka ambata a ɗazu. Wannan su ne hanyoyi guda biyu wayanda idan kana so ka samu ijma'in malamai to za ka bi su. Malam ya ce mas'alatun, mas'ala bayan ikhtilafi tanawwu wal ijma', wato abin da yake a tsakanin saɓani na tanawu'i da kuma al ijma'. A darasin da aka gabatar a jiya an tattauna gaba wata shahi ikhtilafu tanawwu, ko ban san ko akwai wanda zai dan faɗa muna ba menene ikhtilafu tanawwu. Ba sai da Larabci ba, da Hausa ma, menene abun fahimta akan ikhtilafu tanawwu cikin darasin da aka yi a jiya? Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. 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 Duka ayar tana iya ɗaukar ma'anar. Na'am. Wala sai madam. Na'am. Na'am. Ba mu kai gare ba. Barakallahu fik. Kaga wannan ikhtilafu tanawwu kenan ko? Ya zama duk abin da aka faɗa a ayar ko tana ɗaukar ma'anar tare da bambanci na ta'abirat na su waɗanda suka ambata. Ina ba ta mun fahimci wannan niyya. To shine malam yake cewa al-ijma'u fi tafsir. Kaga al-ijma' ga abin da ya shahi tafsiri, qad yakunu ijma'an ala lafzin, yana iya zamowa wato ijma'i akan lafazi, au ijma'an ala ma'na, ko kuma ijma'i ne akan ma'ana.
Wa fil awwal, a na farko, malam ya ce tattafiqu ibaratul mufassirina alal lafz, za a samu ibara ta mafassara alqur'ani, wato ya zama ibarorinsu sun haɗu akan lafazi. Wa hadha alladhi yahkihi almufassiruna fil ijma', to wannan shine abunda masu fassara suke hakaitowa, suke ciratowa, wato na abunda yake haɗuwar kai na malamai. Wa misaluhu qawluhu ta'ala, misalin shi fadar Allah madaukakin sarki, lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ko a wannan aya Allah madaukakin sarki yana cewa suna da bushara a rayuwar duniya da kuma gobe kiyama, lahira kenan. Qala Ibn Atiyya, babban malami Abu Muhammad Ibn Atiyya yana cewa amma bushral akhirah fa hiya aljannatu qawlan wahidan. Kaga ijma'in ko ba haka ne ba? Eh, ai ya hito ko ina yake? Yawa, al'ana ta kallamta, yanzu kam kai magana qaulan wahida, cewa magana guda. Yanzu kenan shi Ibnu Atiya a karatun da muka yi a baya ya bibi zantuka na babban fassara alqur'ani na daga magabatan shi, to da sun zo a wajen fassarat lahumul bushra fil akhirah sai su ce wahiyal janna. An samu ijma'i kenan. Wa qawluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki, innal ladhina kafaru bidhikri lamma ja'ahum. Qala Ibn Atiyya wadh-dhikru alqur'anu bi ijma'in. Yaya, ta fito ko bata fito ba? Ai wannan karara take ko? Kaga ijma'in malamai kenan da an ce adh-dhikru a wannan aya ana nufin alqur'ani. Amma fi thani, amma ga na biyu, faqad yakunu al-ma'na wahidan aw aksar, ma'anar tana iya zamowa ɗaya kuma tana iya zamowa fiye da ɗaya. Fa in kana al-ma'na wahidan, idan ma'anar ta zama ɗaya ce, faqad takhtalifu ibaratul mufassirin fi bayani hadha al-ma'na. Akan iya samun ya zama wato an samu ibara ko jerin zance na su mafassara alqur'ani ya sha bamban a wajen bayanin wannan ma'anar. Wa yakunu hadha fi an-naw'i al-awwal, sai wannan ya zamo a cikin kaso na farko, nau'i na farko, wa thani da na biyu, wa rabi' da na uku, min taqsimati Shaykh al-Islam, a cikin wancan kashe-kashe da Shaykh al-Islam ko Taqiyuddin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Abdullah bin Muhammad bin Taymiyyah al-Harrani ad-Damashqi, babban malami gwani na gwanayi a tantance zantuka na magabata. Yana kaman in kun kula a can darasin da aka gabata a baya ko wanda aka yi a jiya, akwai wa'annan taqsimat din, ga shahi na malam ya bayar a ƙasa, allati sabaqa zikruha, wadda ambatonta ya riga ya gabata. Wa fi hadha yakunu al-ittifaqu ala al-ma'na, kaga a cikin wannan za a samu ittifaqi, haduwar kai akan ma'ana, wa in ikhtalafat ibaratul mufassirin fihi, ko da ko ya zama zerin zance na su mafassara din ya sha bamban. Ma'ana mukalla a wajen bayanin cewa wannan allon fari ne, ko wancan irin lafuzan da zai amfani da su wajen bayyana fari ne zai sha bamban da wancan. Wancan idan aka ce bayanin wannan allo fari ne, zantukan da zai amfani da su ya sha bamban, amma duk idan aka nufa ana so a ce fari ne. To jerin zancen ibarat ɗin ko da sun sha bamban, ba ma dai ma'anar guda ce. Ina ba ta fahimci wannan ne. To shine sai malai yake cewa ga misali, kasiratal mustaqima, kasiratal mustaqimi, wanda ya kamata mu ce kenan, kasiratal, kasirati. To jiya dai malam ya faɗa muna, ya ce ilimin nahawu dole ne a tafsiri, wanda ma bai da ilimin nahawu kai ya kuskura ya taɓa Qur'anin nan da sunan zai fassara. Amma idan muka duba a nan, shi malam kalma ta biyu ya mata fassara ko ya mata wasali, ya sa mata almustaqima, haka ne? To in muka ce kasiratal mustaqima, to shi kafin mun san aikin da yake yi ko?
To kaga yanzu me ya kamata mu ce? Kasira, mu bi ka'idan nahawu, kafun yayi aiki ne kenan, sai mu ce kasiraɗil mustaqimi, ko? To kowane ana iya cewa. Kana iya cewa kasiratal mustaqima, kana iya cewa kasiratil mustaqima. Idan ka ce kasiratil mustaqimi, kasiratil mustaqimi, ba siratil mustaqima ba. Ina fata mun fahimta. Idan ka ce a nan kafun yayi aikin shi ko? Yayi aikin shi. Idan kuma ka bar shi a matsayin kasiratul mustaqima, kamar yadda malamin mu na biyu din fata, sai ya za a matsayin hikaya. Ina fata mun fahimta. Can a cikin Alkur'ani, ai ihdinas siratal mustaqima. Ai kamar wajen surorin Alkur'ani ne, da Allah in za a cewa suran mu'minai, ku faɗa man da Larabci, ya za a cewa? Suratul mu'minuna ko? Ba ma sai na kamar mudafun ne da mudafun ilaihi. Shi ko mudafun ilaihi sanin mu kamar jarra ya kamata ya zan ya ɗauka. To ya aka yi Alkur'ani in ka duba sai ka ga suratul mu'minuna maimakon suratul mu'minina. A wagga ansa ba za a bai arha ba, ka je ka bincika. A shikenan, malam ya hikaya ko? Na'am, to wannan shine. Don haka misali, kasiratil mustaqimi ko kuma kasiratil mustaqima alladhi sabaqa zikruhu, wanda ambaton shi ya riga ya gabata. Fa innal ma'anal murad, kaga ma'anar da ake nufi bihi da shi, fi kulli ma qila wahid, ga duk abin da aka faɗa abu guda ne, wa huwa ittiba'ud din, shine wato bin addini. Ko duka bayanan da zaka tattara a ƙarƙashin wannan ayar, duka da ƙarshe dai hadafin ina za a dira? Ittiba'ud din. Walakin al ibarat ikhtalafat fi bayani hadha al ma'na. Sai dai ibarorin sun sha bamban, tsar jerin zancen ya sha bamban a wajen bayanin wannan ma'ana, nazaran li anna kulla mufassirin, domin duba cewa kowane mai fassara nazara ila shay'in fi sirati, yayi duba zuwa ga wani abu wato a ma'anar shi as-sirat din, gaira shay'in ladhi nazara ilaihi al-akhar, sabanin wani abin da wato wani yayi duba akai, fa abbara bihi anhu, sai ya jeranta da zancen shi akan wannan, ya ba da ta ma'anar shi da wannan tsarin zance nashi. Wa mimma yudihu dhalika asma'ullahi subhana, daga cikin abin da zai bayyanar da wannan ƙarara sunayen Allah madaukakin sarki. Falau qulta, yau da zaka ce al-azizu Allahu, wal hakimu Allahu, wal gafuru Allahu, ko? Fa innaka tajidu anna al-aziza wal hakima wal gafura ittafaqat fi audiha ila dhatin wahida. Zaka samu cewa al-aziz da al-hakim da al-gafur duka sun ittifaki zuwa komawarta ga zati guda. Duk wa ake nufi? Shine Allah. Lakin ta'abira an hadhihi dhat, sai dai ta'abirin tsarin zancen a wannan zatin, bi hadhihi al-asma ikhtalafat, ga wannan sunannaki kaga ya san saba ko? Li'anna ma'anal azizi ghairu ma'anal hakimi, wa ma'anal hakimi ghairu ma'anal gafur. Idan ka zo a fassara ma'ana al-azizu, ai ba ita ce ma'ana al-hakimu ba ko? Ma'ana al-hakimu ba ita ce ma'ana al-gafuru ba. Amma dukan sunayen Allah ne ko? Malamai sun faɗa, suka ce a duk lokacin da aka ambaci sunan Allah ko, to ka kaddarta abu guda biyu a rayuwarka. Shi sunan, sunan shi ne, ma'anar sunan ya cancanci ta. Ya ansa sunan kuma ya ansa me? Ma'anar sunan. Don haka ana cewa al'azizu, sunan na al'azizu sunan shi ne, ma'anar sunan buwayat, ai Allah ya buwaya, ko ka ji wani wanda ya buwaye shi? Ya ansa sunan. Amma mu da yawa wasu mu sunan ɗaya suka ansa, ba su ansa ma'anar sunan ba ko? Ana samu ko ba a samu? Ana iya ganin wani sunan shi Saleh. Menene ma'anar Saleh? Mutumin kirki na ƙwarai ko? Amma wallahi sai ka gan shi wajen baɗala. To ya ansa ma'anar sunan? Kaga sunan ɗaya ansa, amma shi Ubangiji sunan shi ya ansa sunan, ya ansa ma'anar sunan. Ina fatan mun fahimci wannan ne. To kaga duka wannan ma'anonin su zaka ga daban-daban ne, amma idan aka nufa dukansu suna nuni ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi dilalatiha ala dhati Allah ittifaqun. Kaga a bayyana wata Ga cewa zatin Allah ake nufi, wannan akwai ittifaqi. Wa fi infiradi kullum minha bi ma'ana khasin ikhtilaf. Kaga wato a infiradi na kowanne daga cikin su a wajen ma'ana keɓantatta akwai saɓani, sun sassaɓa wajen ma'anat. Wa fi tafsiri bil misal, malam ya ce kaga a tafsiri da misali, yakunu al-ittifaqu ala al-ma'ana al-am, zai kasance ittifaqi akan ma'ana ta gaba ɗaya. Summa taktalifu al-ibaratu bi sababi dhikri amsilatin li hadha al-am, sai ya zama wato tsarin zancen al-ibaratu sun san saba ta dalilin ambaton misali ga shi wannan abun wanda yake gaban me. Ina fata mun fahimta. Kamar yanzu misalin da na buga mana da farin allon nan ko, don abin ya fito gare mu ƙarara. Wa mimma yudihu zalika, malam ya ce daga cikin abun da yake bayyanar da wannan ƙarara, tafsirul mahrum fi qawlihi ta'ala, fassara wannan kalma ta al mahrumu a cikin fadar Allah madaukakin sarki, wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Wa ma'anan wannan kalma ta al mahrum, malamai su ambata zantuka. Shine malam yake cewa qala Ibn Atiya, babban malami gwani na gwanaye a fassara ta Alqur'ani, Abu Muhammad Ibn Atiya al-Andalusi yana cewa waqtalafan nasu, mutane sun yi saɓani. Amma fa in ka ji malam ya ce waqtalafan nasu, kada ka ɗauka annasu irin wa'annan fa kowa da kowa. Annasu a nan malam mutane ake nufi. Su suwa? Masana kenan malam, masu abun, wayanda suke iya faɗin abun. Ina fatan fahimta. Don haka iktalafan nasu, mutane malamai sun yi saɓani fil maharum, a ma'anar wannan kalma ta al-maharumu, iktilafan saɓani, huwa indi takhlitun min al-mutaakhirin. Malam ya ce ni a wajena wannan saɓanin da aka samu nasu cakuɗa ne, har gitsewar bayani ne min al-mutaakhirina, na daga malamai da suka zaiki a baya, malamai waɗanda suka zo da baya ba daga baya, wato wannan su suka cakuɗa abubuwan. Idil ma'ana wahid, domin ma'anar guda ce. Wa inna ma abbara ulama us-salaf fi dhalika al-ibarati ala jihatil mathulat, cewa malamai magabata, ulama us-salaf ko, wato sun jerantar da zance wato ta huskar buga misali, misallai ne a wajen ba da ma'anan maharum din, ba saɓani ba ne. Ina son mun ina fatan mun gane abin da malai yake so ya ce. Wato ga ma'anan mahrum din buga misallai ne, misalin mahrum kaza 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 su ga magabata, amma waɗanda suke mutaakhirun sai suka ɗauke su aqwal, zantuka suka sa suka masaɓani ne tsakanin malamai. Shine malam yake waɗa maka wannan cakudar zance ne daga su mutaakhirun. Ina fata wannan ai ya fito ƙarara. Shine malam yake cewa faja'ala hal mutaakhiruna aqwalan, sai suka sanya su zantuka. Summa zakara jumlatan min aqwalihim, sannan malam ya ambaci wato wasu daga cikin abin da suka ambata. Idan ka koma a tafsirin shi zaka ga wayannan bayanai. Thumma qala, sannan sai ya ce wal ma'anal jami'u li hadhihi al aqwal, to ma'ana dai wadda duk ta game wayannan zantukan, annahu allazi la mala lahu li hirmani ashabi, shine wanda ba ya da dukiya saboda wato hanawar wato jama'a shi ko mutanen shi ko. Kaga almahrum shine wanda ba zai roƙa ba, an haramta mashi ya roƙa, ma'ana ba a bashi iko ba, ba a bashi dama ba ya roƙa, yana cikin lalura amma ba zai iya ce ba ni ba. Mu kam yanzu wannan zamani namu, lisa'ili asailu kam suna hewa ko masu roƙo. Shi ne sa wani da ya zo wajen Sayyidina Umar ko yaga tambaya ta yi, ina wa'annan wa'anda suke bayarwa ko wa'anda suke bayarwa ba a roƙe su ba, suke fifita kawunan su, suka fifita kawunan wasu akan kawunan su ko. Menene Sayyidina Umar ya ce? Yace zahabu ma allazina la yasaluna an-nasa ilhafa. Yace ai ba su nan, sun riga sun wuce tare da wanda ba sa roƙo. Shi wannan so ya kai a bashi kaya arha ko, yana tambayar Sayyidina Umar ya gwada mashi wayannan masu ba da kaya.
Su in suna da su, sun yadda ma su baka, suna hihita ka akan kansu. Ya zo yana tambaye, don Allah a gwada mai su. Idan aka gwada mai, me zai yi? A je kwashi kayan shi malam. Sai na Umar ya ce, to ai ba su nan, su ta su ta da wanda ba su roƙo. Don haka baka kama ba. Ina ba ta fahimta. Mu kam yanzu roƙo sai dai Allah ya kyauta ko? Yanzu kuna gaisawa za ka ji to wane abubuwan sai a hankali. Allah shi mana mahita ta alkhairi. Malam yake cewa wa fi tafsiril ma'ana bil alfazil mutaqariba. Kaga a tafsirin ma'ana da lafuzza waɗanda suke kusantar juna, waɗanda suke wato suna dabrantar juna a ma'ana, yakunu al ma'ana mujamma'un alai, zai kasance ma'ana wadda aka haɗu a kai ko? Walakin yaktalifu ta'abiru an, sai dai ya zama ta'abirin ya sha bamban, an samu saɓani a ta'abirin, amma ma'anat sai haga hadafin guda ne. Mislu tafsiril ibsali fi qaulihi ta'ala, kamar misalin kalma al-ibsalu a cikin fadar Allah madaukakin sarki, an tubsila nafsun bima kasabat. Qila, an faɗa aka ce tuhbasu, shine a riƙe ta ko? Wakila, ko kuma aka ce turtahanu, a jinginar da ita. Wakila aka ce tuslamu, a miƙa ta. Kaga duka wayannan kalmomi za ka ga suna ba da kusan ma'ana ɗaya. Ina ba ta fahimci wannan, duk da ta'arif da abiri lafuzan sun sha bamban. Amma fin nau'i salis, malam ya ce amma kaga nau'i na uku, wa huwa al-muhtamilu li aksara min amrin, shine wanda yake ɗauka na hiye da wato al'amari ɗaya, hiye da ma'ana guda, ma'a sihhati ihtimalil aya lahu, tare da wato ingancin yiwuwar ayar ta ɗauki wannan ma'anar. Kamar kaga ikhtilafu tanawwu kenan ko? Faqad yadhkuruna kullama tahtamiluhu al-aya, kaga za su ambaci duk abin da ayar take iya ɗauka na ma'ana. Wa qad yazkuruna ahda ma tahtamiluhu al-aya, kuma suna iya ambaton ɗai daga cikin abin da ayar take iya ɗauka. Wa fi kullin, malam ya ce kaga a dukkanin su gaba ɗaya, yakunu ijma'ahum ala dhalikal mazkur, haɗuwar kansu za ta kasance akan wannan abun da aka ambata. In sun ambata da yawa, akan haka suka haɗu akai. Idan sun ambata guda, akai ne suka haɗu akai. Na fata ai ya hito ƙarara. Wal mufassiruna alladhina yahkuna al ijma'a, malam ya ce kaga mafassara wayannan da suke hakaito ijma'in malamai, la yunassuna ala misli hadha al ikhtilaf, lalle ba sukan nassanta ba a kwatankwacin wannan saɓani fil ijma'i, a haɗuwar kan malamai, bal yazkuruna al ijma'a as-sariha fil lafzil qur'ani, sai dai suna ambata haɗuwar kan malamai wanda yake ƙarara a lafazin alƙur'ani, aya kaza ko misali lahumul bushra, al-bushra fil akhirah hiya madha? Aljanna. Ina ba ta fahimci wannan ne. Kama sayati min amsilatil ijma, malam ya ce kamar yadda misallai na haɗuwar kai malamai zai zo. Mas'alatun mas'ala. Idza kanatil aya tahtamilu aksara min ma'ana, idan aka samu aya tana ɗaukar hiye da ma'ana ɗaya, wa ajma'a as-salafu ala ba'd hadhihi al-ma'ani al-muhtamila, kuma sai aka samu magabata sun haɗu akan wato wani sashe na wa'ancan ma'anoni wanda ayar take iya ɗauka. Fa hal yajuzu tafsirul aya bima fiha min ihtimal min al-ihtimal as-sahih allazi lam yazkurhu al-salaf? Shin ko yana halasta a yi tafsirin wannan ayat wanda wato ayat ma'anar da za ta iya bayar kuma ingantatta ce, kuma ayat tana iya ɗauka, amma su magabata ba su ambata ba? To ya halasta a yi tafsirin a haka? Ai ina fatan mun fahimci tambayar ko? Aya ce ga ta, kallata misali ga ta aya ce ko? Tana ɗaukan ma'anoni masu yawa. Magabata sun ambanci wani sashe na wayannan ma'anonin, amma akwai wanda ba su haɗa ba, kuma idan aka faɗe ta ayat tana ɗauka, ya halasta kai ka faɗa? Shine abin da malam yake magana akai. Eh, na ga wani fa ya gaɗa kai ya ce a'a. Ko? Ba ma bari mu ji. Qad sabaqal jawabu. Malam ya ce ai jawabi an sa ta gabata ala hadhihi almas'ala, akan wannan mas'ala.
Fi tanbihati ala tafsiri sahabati wat tabi'in, a inda aka yi faɗakarwa akan tafsirin sahabbai da kuma tabi'ai. Ina ga darasin shekaran jiya kenan ko? Wa annahu iza kanatil ma'ani sahiha. To bari ka ji. Eh, hankalinka ya dawo nan. Wa annahu, ya da al'amari yake, idza kanatil ma'ani sahiha, idan ya san ma'anoni ingantatta ce ko ingantattu ne, wa tatamilhu al-aya, wanda kuma ayar tana ɗaukar su, jazat tafsiru biha. Kalas, ai magana ta gare ko? Tafsirin ya inganta, saboda haka ya inganta. Shi ne sa ku kalli maganar da dokta ya yi jiya, Dr. Ahmad, ko cewa lallai yana da kyau a matsayinka na mai fassara Alƙur'ani kada ka zamba gidaji, ya zama ka zama current, current me yake tafiya. Na'am, almajiri. Na'am, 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 da almaharuf, eh, na'am, na'am. A'a, to ai su sun riga ai bambance suke daman, kai kan kai yanzu da bambance suka faɗa mana su. To kaga a muka yi mu haɗe su. Ina fata mun fahimci wannan ne. Eh, yawwa, wannan shine. A malam ya ce kaga ya halasta a yi wannan ko muna magana akan ka zama current, ya zama abubuwa waɗanda suke gudana. Akwai abin da ake ce ma tafsiru bil itibar, wanda za mu zo akan shi ko ka zo da bayanai kallon ina ake, ina aka fito, ina aka tunkara, don ya zan kana yi wa mutane tafsiri da abin da za su gane me kake cewa, ya zama magana kake yi ko ba cakuɗa zance ba. Ina ba ta fahimci wannan ne. Amma kuma kaga wannan ba fa kowa ba sai wanda yake yana da ilimi a hakikanin bayani na Alkur'ani. In ba haka ba kawai za ka tallabo jidali. Jiya malam ya faɗa mana wata magana ta wani tafsiri wanda ya ce wani malami ya yi ko? To kaga duka wannan abubuwa akwai abubuwa ciki, Allah ya samu dace. Malam yake cewa li annaha la takunu munaqadatan li ijma'ihim, domin idan aka ɗauki wannan ma'anar bata zama walwala ga abin da suka haɗu a kai ba. Wala yalzimu min adami dhikrihim iyaha adamu qubulihim laha, kuma bai lazimtar da cewa idan ba su ambace ta ba, ba su yarda da ita ba. Ai ba haka ba ne ko? Ba lalle ba ne abin da aka ambata ba a ce ba a yarda da shi ba. Abu da yawa wanda ba ambata ba kuma an yarda da shi. Bala ya ce tambihatun haulal ijmali fi tafsir, fadakarwa akan abin da ya shahi wato dunkulewar bayani a tafsiri al-ijmal, wanda shine nau'in tafsirin da su magabata suke yi, as-salaf mafi yawa al-ijmal. Na ɗaya, ya haki ba'dul mufassirin ijma'an fi lafzin min al-aya, za a samu wasu daga cikin mafassara wato suna hakaitowar haduwar kan malamai fi lafzin, a wani lafazi, min al-ayati, na aya, la yatawaqqa'u fihi khilafun, wanda ba ya yiwuwa ma a samu saɓani a ciki. Eh, sabanin ko cewa aka yi kirkiro sabanin baka iyawa ko da gangan. Wazalika, wannan lishiddati zuhuril ma'ana, saboda ma'anar ƙarara take, ka ƙaulihi ta'ala, kamar faɗar Allah madaukakin sarki, thumma ataina musal kitaba, thumma ataina musal kitaba. Qala ash-Shanqiti, babban malamin fassara ta Alqur'an, Ash-Shaykh Aminu ash-Shanqiti, ya faɗa cewa alkitabu huwa at-tauratu bil ijma. Thumma ataina musal kitaba, alkitaba a nan wa ake nufi? At-taura. To na ina muhallin saɓani ya shigo? Babu shi, saboda ma'anar bayyana take karara. Ina fatan fahimta. Ko zantukan wasu daga cikin malamai da suke ambata ai ba Attaura ɗaya aka baiwa Annabi Musa ba, akwai littattafai guda 10 da sauran abin da aka ambata.
To kaga dai anan tunda wannan alkitab ya zo da ma'arifa ko summa ataina Musal kitaba, ai sananne ne. Wanne ne littafi sananne da aka baiwa Annabi Musa? Shine mi? Shine at-Taura. Wa fi qaulihi ta'ala, haka a fadar Allah madaukakin sarki, wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti. Qala Ibn Atiyya: al-baitu al-ka'batu bi ijbil ijma'. Al-baitu Ka'aba kenan ko? An wannan shi ma ba muhalli na ikhtilafi, ai bayyane yake. Na biyu, yazkurul mufassiruna, masana fassara suna ambatawa ijma'ati ghairu dakhilatin fi ta'wilil aya wa tafsiriha, haduwar kan malamai wanda ba mai shiga bane a ƙarƙashin ta'awilin aya da kuma fassararta. Malamai sun haɗu akan kaza, amma wannan abin da suka ambata ba a cikin ma'ana aya yake ba ko tafsirin aya. An gane abin da malam yake so ya ce? Abin da suka yi ijima'i a kai ba cikin ma'ana aya yake ba, kuma ba a tafsirin aya yake ba. Wanda bai gane ba yanzu zai gane. Ko? Ku kalli abin da malam ya ce. Ya ce kal ijma'atil fiqhiyya, kamar haduwar kan malamai na abin da ya shahi fiqhu, awul ijma'i ala masailin fi ulumil Qur'an, ko haduwar kansu akan abin da ya shahi mas'aloli na ulumul Qur'an, kama ki sura ko wa madaniyiha, kamar zaman sura makiya ko madaniya. To yanzu da Allah bari a tambaye ka, cewar sura makiya ce ko madaniya, menene ma'anar shi a tafsirin aya ko ma'anar aya? Haka ba a cike yake ba. Ina ba ta fahimta, tunda mun san akwai sabani ko wasu za su ce wannan sura makiya ce, wasu ce wannan madaniya ce, ala hasbi muqtadal al-ahkam allati buniyat alaiha, a bisa ga irin hukuncin da aka aza. Wasu sun aza sura makiya ita ce kaza, wasu sun aza ita ce kaza, wadda aka sauka lokaci kaza ko wadda aka sauka a wuri kaza. To kaga a bisa ga wannan fahimtar, idan sura ta zo sai a ce malamai sun yi tufaki wannan makiya ce ko madaniya ce da sauransu. To kaga wannan ilimin, wannan ijma'in ba a cikin ma'ana aya yake ba, ba a cikin fassarar ta yake ba. Ai ya hito. Wa adadil ayi, da kuma adadi na me? Na ayoyi. Kaga wannan shi kuma yana da alaka da qira'a ko? Ga su malam nan masu qira'a. Yanzu idan ya taya sai ya faɗa maka sura, wannan sura ya faɗa maka malamai sabanin da suka yi, wasu sun ce aya 20 ce, wasu sun ce 21, wasu sun ce 22. Kuma dai har waje sai ya faɗa maka yadda aka yi suka zama haka nan. Ko? Yanzu wanda ya zo ya karanta Nun, ya tsaya bakin nan ya ce shi ya yi aya guda. Wal qalami wa ma yasturun, aya ta biyu annan. Idan ka tashi tattara ayoyin da zai faɗa na wannan surar, yana zama ɗaya da wanda ya ce Nun wal qalami wa ma yasturun, aya ɗaya annan. To irin wannan misallan in mala ya fara buga su sai kun gaji. Ina ba ta fahimci wannan. To shine mala yake cewa wa hazihi ghairu dakhilatin fi mawdu'il ijma'i fi tafsir. Kaga wannan bai shiga ba a cikin maudu'i wanda yake magana akan haduwar kan malamai a fassara, li'anna al-murad al-ijma'u ala tafsir alfazil aya. Domin muradi na ijma'in malamai anan shine tafsirin lafuzza na aya wa ma'aniha da kuma ma'anoninta. Na uku, mimma yajdiru tanbihu alayhi. Malam yace kaga daga cikin abin da ya kamata a fadakar akai, annal ijma'a inda ba'dihim, kaga haduwar kan malamai a wajen sashen su, huwa ittifaqul aksar, shine ittifaqi na mafi yawa. Don yana da wahala a ce duka gaba ɗai kakaf an haɗu. Yana da wahala ko sai an samu wani wanda zai ce a'a. To ai ko da Allah ya duniya haka nan take ko? Kuma sabanin ma ko mutane ka kalla ka san dole ai sabani. Kawai ga cikin yan uwanka da ake suke gehen ka gani. Don haka sabani ɗabi'a ma ce ta ɗan adam. A cikin jinin jikin ɗan adam ko da Allah ya yoshi akwai mi? Akwai maganar sabani. Don kana kallon wani gashi nan fari, wani baki, wani dogo, wani gajere, wani kakkaura, wani mai ƙarfi, wani mara ƙarfi, wani mai kyawo, wani mara kyawo, wani baina baina, wani kaza, wani kaza, wani kaza, ga sunan daban-daban. Idan ka zo a wajen sutura haka, ko wajen karatu haka, ko sai an samu sabani da wanda zai zama na daidai Da wanda ba zai zama na daidai ba, wanda ba na daidai ba la'ati bara ko ba kula akan shi. Yanzu kawai wani idan ya ga dama ya sha iska sai ya zo sai ya ce allon nan baki ne. Kuma wallahi mala ya ce hujja zai baka. Ka je wajen yan mandiki ka sha mamaki ko ilmul mantiq da ka hujja ce ai ko da kake ganin wannan allon fari, ai ita asalin kala kan ta zama fara daman kaloli ne ake cakudawa a samar da su. Yanzu wannan kala da kake gani sai da aka haɗa kaza, aka haɗa kaza, ta ba da kaza, don haka asalan kala kaza ce, don haka da ka ganin ta kaza akwai kaza. Yanzu zai fara jeranto bayani ko kuma ya fara ɗaukar hankalinka. Ina fata mun fahimta. Allah kai muna arzikin wato tabbata a bisa ga abin da yake fahimta ne daidai. To shine mala yake cewa a kabin Jarir, kamar babban malami Ibn Jarir ne Tabari, lidha yuntabahu li mazhabi hakil ijma'i fil ijma. Wannan yasa ake buƙatar faɗakarwa ga mazhaban mai hakaito ijma'i a cikin ijma'i. Don haka shi a wace fahimta yake cewa idan ya ce al-ijma' ko me yake nufi? Wannan yasa ku kalla daga cikin abin da malamai suke kwadaitarwa ga masu ƙoƙarin karatu, a duk lokacin da za ka karanta littafi, kada ka kuskura ka ɗauki littafi kawai ka ci tsakiya, ko da ba za ka karance duk ba. Idan ka ɗauki littafi, ababe guda biyu waɗanda suna da muhimmanci ka karanta su, ko ka yi ƙoƙarin karanta menene fihris, table of content na wannan littafin. Ka yi ƙoƙari ka karanta menene muƙaddima na wannan littafin. Idan akwai at-tamhid, ko yi ƙoƙarin karanta shi, domin imma a cikin muƙaddima, imma a cikin at-tamhid, malamin mai littafin zai iya ambaton wasu terminologies waɗanda idan baka fahimce su ba, idan ka shiga a cikin littafin, wallahi wata sai ka zabga mashi ƙarya. Ko don shi ta a cikin mukaddima dama ya faɗa maka kaza ga inda ta yi, a cikin tamhidin ga abin da ta yi. Ina ba ta fahimci wannan ne. Shine mala yake cewa masradu ba'dil ijma'at, ga kaɗan daga cikin wato sashe na abin da aka haɗu a kai na fassara na lafuzza na Alƙur'ani. Na ɗaya, fi ƙaulihi ta'ala la raiba fihi, faɗar Allah la raiba fihi. Qala Ibn Abi Hatim, babban malamin nan masani a ilimin tafsiri, masani a ilimin aqida, Abu Hatim Razi, wanda ma ana ganin shine wanda ya fara rubutu akan ilimin aqida, cewa ar-raibu ash-shakku wa laysa fi hadha al-harf ikhtilafun bayna al-mufassirin. Misali ne na ijma'i ko? Cewa ar-raibu ma'ana ta me? Ash-shakku wa laysa fi hadha al-harf ikhtilafun bayna al-mufassirin. Kaga cewar shi babu saɓani a mafassara alqur'ani, an samu mi kenan? An samu ijma'i. Misali na biyu, qauluhu ta'ala ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha'i. Qala Ibn al-Qayyim al-fahsha'u huwa al-bukhlu ijma'an. Kaga malamai mafassara alqur'ani su ijma'i akan cewa kalma al-fahsha'u a nan tana ɗaukan ma'anan me? Al-bukhlu. Kaga lura da siyaƙin aya, kaga shi ma wannan ijma'i ne na malamai ko? Na uku, qauluhu ta'ala la tadri la Allah yuhdisu ba'da dhalika amra. Qala al-Mawardi, babban malami Imam al-Mawardi Abul Hasan Ali ibn Muhammad al-Basri, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman garin Basra. Al-Mawardi babban malami ne, malamin nan ne a Sheikh wannan Khatibul Baghdadi, amma shi ma ne ya yi tsaye-tsayin daka ya ba shi kariya lokacin da aka tuhume shi da mu'tazilanci. Khatibul Baghdadi ya taka rawar gani sosai wajen kore wannan washi malamin shi Imam al-Mawardi, cewa ma'anar da ya baya ga wannan ayar cewa la'allallaha ko yuhdisu ba'da zalika amra, ya ce ya'ani ar-raj'a fi qawlil jami', shine cewa ya hadisu amra ɗin nan ibada zalika amra shine yiwuwar dawowa ko Shine sa idan aka samu rikicin aure, abubuwa suka ɓaci, kada a tsananta, ko kada a daɗa duk wata hanya ta rangwame, don akwai yiwuwar gobe mi gobe a dawo. To amma ka yi kiris, ita komi ka ɓata, uwayenta komi ka ɓata, dangi komi ka ɓata. Ko kuma ana na Allah ya hukunta, ashe auren bai ƙare ba, za a sake dawowa a haɗu, sai a dawo ga auren ya dawo, amma a cikin uwayenta akwai wanda idan ka gan shi daga haka, saboda ka san ran nan da ana rikicin, irin kalmomin da ka gaya mashi ido da ido. Kai, akwai hikima a Alkur'ani. Wata rana muna karatu, sai malam ya kawo wani bayani, aka hidda wata mas'ala ko to shine sai wani bawan Allah yana zanne a wurin, wato da daɗi ya kume shi da irin abin da an ka hitar ciki, sai ya ce, "Kai, wato Allah da ya saka ma Allah da alheri." Ko ya ce Allah ya saka ma Allah da alheri. Eh, Allah ya samu dace. Misali na huɗu, fi qaulihi ta'ala azifatul azifa. Qala Ibn Atiyya ibaratun an yawmil qiyamah bi ijma'il mufassirin. Eh, haduwar kan mafassara Alqur'ani sun ce azifatul azifatul azifa ana nuhin wannan ibara ce akan cewa ranar tashin alkiyama. Shi ma wannan ai kaga zahirance yake. Fi qaulihi ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki, wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha. Qala ash-Shanqiti, ash-Shaq Aminu ash-Shanqiti yana cewa al-khitabu lahu sallallahu alaihi wa sallam ijma'a. Ai kai tsaye manzo sallallahu alaihi wasallam ake nufi ko shi ma wannan ai karara yake. Don haka waɗannan duka misalai ne malam ya buga akan abin da ya shahi al-ijma. Gaba ta gaba malam ya ce al-usulul lati yaduru alaiha at-tafsir. Kaga ginshiƙayi wa'anda tafsiri yake wato zagaye wato akanta. Don haka tafsiri duk inda aka zagaye aka komo dai ba zai fita daga cikin wayannan ba. Al-muradu huna anna tafasir al-umma, abin da ake nufi a nan shine kaga tafsiri na al'umma tukharraju min hadhihi al-usul, ana fitar da su ne daga wayannan ginshiƙai. Wa qad dhakara Ibn al-Qayyim faqat, Ibn al-Qayyim ya faɗa game da su yake cewa wa tafsirun nasi yaduru ala thalathati usul. Kaga tafsiri na wato mutane, malamai kenan ko yawwa, wato yana zagayewa ne akan me? Akan asallai guda uku. Tafsirun alal lafzi, tafsiri akan lafazi, wa huwa allazi yanhu ilayhi almutaakhirun, shine wanda wato waɗanda suke na baya, waɗanda suka zo daga baya, ba na baya wanda aka cewa na ƙarshen dangi ba. Ina ba ta fahimta. Malamai waɗanda suka zo na baya baya, to shine wanda suka yi karkata akai. Ko ja'a ya zo, wa zahaba ya tahi, mata ya mutu, wa dufina an ruhe shi, wasu ila kuma an tambaye shi. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga tafsiri akan wannan shine mutaakhirun, abin da suka yi kenan, domin su suke tafsili ko kamar yadda za mu zo mu ci. Wa tafsirun alal ma'ana, da kuma tafsiri akan ma'ana. Don haka saƙon me ake so a ce ne shi za a faɗa maka. Wa huwa alladhi yadhkuruhu salaf. Kaji tafsirin salaf kenan ko shine al-ijmal. Su mutaakhirun suka tafsir. Wa tafsirun alal isharati wal qiyas, da tafsiri akan ishara da kuma qiyasi. Wa huwa alladhi yanhu ilayhi kaseerun min as-sufiyya wa ghayrihim. Irin wannan tafsiri shine wanda da yawa daga cikin sufaye suka fi karkata zuwa gare shi da wasunsu. Malam zai ɗauke su ɗaya bayan ɗaya yayi bayani. Awwalan, na farko, tafsirun alal lafzi, wato tafsiri akan lafaz. At-tafsiru alal lafzi, tafsiri akan lafazi, huwa tafsirul kalima bi ainiha. Malam ya ce shine tafsirin kalma da aininta, ai bi ma yutabiquha fil lugha, da abunda ya daidai da ita a lugga, a yare. Wa qad yatawassa'una fi tahlilil madlulat al lafziyya, kuma sukan faɗaɗa a wajen walwalewa da ba da bayani na menene abinda wannan lafazi yake nuni, ko kuma ababen da suke da alaka da shi wannan lafazin.
Ka asalin ishtiqaq, ko kamar asali na al-ishtiqaq, tsago kalma, ina ta fito, ya aka tsago ta, ya aka sarrafa ta, idan ta juya kaza za ta ba da ma'anar kaza, wa ma'aniha fil lugha, da kuma ma'anar fil lugha, da ma'anarta a yaren Larabci. Wa qad ihtamma bi hadha an-naw'i man kataba fi ma'anil Qur'ani wa gharib. Wan man kataba, wanda yayi rubutu ko fi ma'anil Qur'an, a ma'anoni na Alqur'ani da gaban nan garib nashi, wato su ne suka himmantu da wannan nau'i. Kuma 'yan uwa, wannan nau'i yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, don Imamu Suyuti ya faɗa ma a cikin littafin shi Al-Itqan, ya kawo zancen Imamu Zarkashi cewa wannan maidani wato daruriyun ne lil mufassir, mai fassara Alqur'ani wannan dole ne gare shi ko amma yake cewa bai halasta a gare shi al-iqdam, yayi gaba gaba wajen fassara Alqur'ani in bai da wannan wato ilimi, domin in baka san ma'anonin Alqur'ani ba, ya za a ka ba da ma'anar? Ina ba ta fahimci wannan ne. Wal Ibn Atiya wa Tahir bin Ashur, Ibn Atiya da Tahir bin Ashur suna da ihtimamun, kula, bi tahariri ma'anar lafza, a wajen ƙoƙarin tantancewa ko da yin kwatta-kwatta da ma'anar lafazi fi lugatil Arab, a lugga ta Larabawa. Qala Ibn Atiya, kaga zancen Ibn Atiya da yake cewa a fadar Allah wa tafakkahuna, ya ce qala Ibn Abbas wa Mujahidun wa Qatadatun ma'nahu. Ibn Abbas da Mujahid da Qatada sun ce ma'anar wannan ta'ajabuna, ma'anar tafakkahuna ma'ana ta'ajabuna, kaga kuna mamaki ko. Qala Ikrama, Ikrama ya ce talawamuna, zargin juna. Wa qala al-Hasan, Imam al-Hasan yake cewa ma'anahu tandamuna, kaga maganar nadama kenan. Qala Ibn Zaid, Ibn Zaid shi kuma ya ce tatafajja'una, abu wanda yake abke. Kaga duka waɗannan kalmomi wato sun faɗe ta ne a wajen bayanin mi ma'anar tafakkahuna. Wa hadha kulluhu tafsirun la yakhussu nafsa. Sai malai ga bayani ya ce kaga dukkan wannan tafsiri ne wanda bai keɓanci wato ma'anar lafazin ba, ko bai keɓanci shi lafazin ba. Wallazi yakhussu lafza, kaga abin da yake banci lafazin, huwa tadrahuna al-fakaha, shine kuna jeje abin nan jeheheniya da me ake ce mashi, bashirwanci, ‘yan wasanni, maganganu na kamar wasan kwaikwayo, ko irin an zo ana tattauna, wannan ya huɗu kaza, a bushe da dariya a taɓe, ko ire-iren wannan shine alfakaha. An anfusikum, daga kawunanku. Wahiyal masarratu, kaga shine farin ciki, wal jazal, da wasanni na zolayar juna. Wa rajulun fakihun, idan aka ce mutum wanda yake fakihun, idza kana munbasital nafsi, idan ya kasance wato mai shimfiɗaɗɗen rayuwa, ana mai annashawa da farin ciki, gairu muktarisin bi shay'in, wanda bai damuwa da abubuwa ba. Ko kasa akwai wanda su haka nan Allah ya yi su, wallahi malam, ko ana cikin kwamaca la ba gane ba, yana cikin horon a shida annashawa shi dare shi, amma in ya faɗa ma matsalar da a saman kan shi, sai kaga kai in kai ne ma bugawa za kai. Akwai wanda adda wannan dake wace. Malam yake cewa saniyan na biyu, at-tafsiru alal ma'ana, tafsiri akan ma'ana. Fi tafsiri alal ma'ana, tafsiri a ma'ana, la ya'midu al-mufassiru ila tafsirin lafzi mubashara, shi mai fassara ba yakan tsayawa wato fassarar lafazi kai tsaye ba, bal yantaqilu ila ma wara al-lafzi, zai cira ta ne zuwa ga menene bayan wato shi lafazin. Wa huwa anwa'un, wanda kuma wato nau'u'a ne. Al-awwal, na farko, at-tafsiru bil juz', tafsiri da juz'i, akalli juz'i na wato gaba a fassara da ita. At-tafsiru bil misal, tafsiri bil misal wanda an bato shi a baya, kuma za a sake bayani ne a gaba. As-salis, at-tafsiru bil lazim aw an-natija, tafsiri da lazimin wato abin da aya take so ta ce ko kalma ko kuma natija, sakamako, ko wanda shi ma za mu zo mu ji bayani akan shi insha Allah.
Salisan, na uku, at-tafsiru alal isharati wal qiyas, tafsiri akan ishara da kuma qiyasi. Sai a amfani da abinda wata aya ta ce, saboda haɗuwarsu a wani alaƙa, sai a hitar da wani hukunci ko? Har muna da ire-iren wannan masu yawa. Wanda yanzu misali, menene haddin mai shan giya? Bulala, eh? Bulala 80 ko? Ta, da Allah ku ba mu aya inda haddin mai shan giya a mai bulala 80. Yawwa, Allah yana cewa, oh, cewa, okay, to shi ba faɗi yayi ba, ishara yayi ga mai faɗi. Ai kaga duk da haka yayi ƙoƙari ko? Tunda har ya gano mai faɗi. Akramakallahu, yarji'una al'amra ilaikum. A to malam ya ce babu. Ko? To a ba mu hadisi wanda ya ce wanda ya sha giya a mai bulala 80, a ba mu hadisi. Aiki sabo. To kaga ina alƙalanmu? Kenan abin da ya kamata sai mu ce abu bulala 40 kau. Tunda dai kaga ba aya ba hadisi. Abu bulala 80 ko? To. Karbukallahu. Na'am? Na'am. To kun ga kenan babu da aya kai tsaye wata ce ai ma wanda ya sha giya bulala 80 ko? Ba mu da hadisi kai tsaye wanda ya ce aiwa wanda ya sha giya bulala 80. Ok, zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ba a sha giya ba ne? Manzo Allah bai zartar da hukunci ga wanda ya sha giyar ba? To wani hukunci ya zartar mashi? Da aka zo da wani ya sha giya, manzo Allah ya ce a dan faffalkai, a hohangarai. Shi aka yi. Yanzu kenan wanda ya sha giya me ya kamata mu yi mashi? Sai mu hohangare shi, mu dan faffalke shi san inda yayi. Ha, to abin da ban mamaki, ba a dai kawo aya ba, ba a kawo hadisi ba, kuma an ba da bayani kuma ga alama ba ku yadda ba. Eh? A koma ga istinbadi fiqhiyya, yawwa, ɗaukan mu haka yau. Na'am. Haka yake abin da ya faɗa. Ko? Alqiyas wal ishara. Lokacin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya kasance yana yi wa wanda ya sha giya bulala 40. Abubuwa suka yawaita. Wani zancen Khalid bin Walid shi ya zo ya kawo koke wa Sayyidina Umar cewa mutane fa sun matsa ba harkar giyan nan, ya kamata a ɗau mataki. To a nan ne aka ce Sayyidina Aliyu sai ya ambata cewa kamar yadda Imam Sayyidi ya kawo wannan a cikin Al-Ilamul Muwaqqi'in ko kuma Ilamul Muwaqqi'in, ko wani ana faɗa. Eh? Ibn al-Qayyim, na'am, Ibn al-Qayyim take so in ce. A cewa sai Sayyidina Aliyu yake ce ma Sayyidina Umar don a samu tahalili akan mas'alar, cewa inna sakarana iza sakira haza wa iza hazabtara, yake cewa faj'al haddal firya, faj'alhu haddal firya, faj'alahu Umar haddal firya 80. Sayyidina Aliyu ya kada wannan istinbadi cewa ai wanda ya sha giya ko hankalin shi zai gushe da gare shi. Idan hankalin shi ya gushe a gare shi, to zai yi kazafi, ya rinka faɗan abubuwan da ba haka suke ba. Saboda haka abin da ya kamata a zartar mashi da hukunci irin hukuncin wanda ya yi kazafi ya yi iftira'i. Menene hukuncin shi? Bulala 80. Shi muna da nassi ko ba mu da nassi? Ba sai kun kawo nassi ba. Kowa ya riƙe abu ne. Ina ba ta fahimta. To shine sai malam yake cewa salisan at-tafsiru alal ishara wal qiyas, wa hadha an-naw'u huwa aqallu al-anwa'i inda salafil umma. Wannan shine mafi ƙarancin nau'uka a cikin wato ga magabata na al'umma, walam yakthiru minhu, basu yawaita wato amfani da wannan ba. Wa jaa anhum fihi ba'du tafasir, amma duk da haka ya zo daga gare su wani sashe na tafsir fassara din, kama sai ati kama da zai zo. Wali hadha an-naw'u shurutun dhakaraha Ibn al-Qayyim wahi, kuma wanda ya akwai sharuɗa wanda Ibn al-Qayyim ya faɗa ga su. Na ɗaya, Allah yunaqada ma'nal aya, Kada ya zama wato istinbadin ko kuma kiyasin ko isharar ya zama ta walwale ma'anar ayat. An yakuna ma'anan sahihan fi nafsi, kiyasin da za a yi ko ishara ya zama ma'ana ce ingantatta wa shi karan kan shi. Na uku, an yakuna fil lafzi ish'arun bihi, kuma ya zama a lafazin akwai ji ko ish'ar na abun da ake magana a kai, cewa lallai shi din ne. Na huɗu, an yakuna bainahu wa baina ma'anal ayati irtibatun wa talazum, cewa akwai irtibadi ko tsakanin shi ishara ko qiyasi da ma'ana aya. Fa idza ijtama'at hadhihi al-umur al-arba'a kana istinbatan hasana. Idan ya zama wa'annan ababe guda huɗu suka haɗu, wannan zai zama istinbadi ne hasanan. Ga takarda na gani, baqiya asharata daqa'iq ko? To kaga yanzu na ganta kenan saura minti 10 ko? Ga ta yanzu saura, duk da na duba tana cewa saura minti 10 ko? Ko shi adda rubutu yanzu kun gani na samu hujja. Ah, ba istinbadi muka yi ba? Duk na duba saura minti 10 a karo bakan lawo ko hanna ce 10 sai mu tsaya wannan gaba ko? Na'am. To mai dai gabatarwa ya tare ni. To daman kun san ga karamcin abun tun da zo ɗan dubaru na kai, daman son na kai a tsaye da ni. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah maɗaukin sarki ba mu lada. Insha Allah idan muka dawo zama na biyu za mu tashi ɗariƙatu salaf fi tafsir. Allah ya sanya albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.